لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، القائل وقوله الحق: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 23 ga watan 12 shekara 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan 7 shekara 2023. A farko ina ba mutane haƙuri, musamman waɗanda suke masoyanmu ne. Na san bai musu daɗi wani lokaci su dinga jin ana faɗar kalmomi marasa daɗi a kanmu, amma ina so su sani cewa akwai abin da yake sunna ce ta Allah, ba zai canza ta ba. Wannan dalilin yasa kuka ga a Makka Allah subhanahu wa ta'ala ya ta ba manzon Allah haƙuri cewa laqad na'lamu, mun san cewa abin da suke faɗa yana ɓata maka rai, baka jin daɗi, amma Allah ya ce wa manzon Allah kai haƙuri. So ba yau aka saba samu ƙasƙantacce, wulaƙantacce, mafi rashin daraja ba ya zagi mai daraja lamba ta ɗaya ko ya ci mutuncinsa. Me nake nufi? Mutanen da suka faɗi magana a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya rayu da su, idan ka kalli annabin a lamba ta ɗaya wajen daraja shine farko, su kuma a lamba ta ɗaya wajen ƙasƙanci su ne farko. Naka lamba ta ɗaya wajen ƙasƙanci ya faɗawa lamba ta ɗaya wato wajen daraja magana. To waye ni yanzu da zan ce ba za a faɗi magana a kaina ba, ba za a zage ni ba, ba za? Saboda haka dan Allah duk wanda suke son mu, ku yi haƙuri, mun riga mun yi sadaka da mutuncinmu in dai akan addini ne. Duk wanda ya ga cewa zai iya taɓawa to ya taɓa, mun ba shi dama, babu ishkali. Suna kaman wani yana cewa a bolum akwai matsala ko murya ne. Da Allah a duba mana a gani idan akwai matsala a sound ɗin. Da Allah a duba mana a gani, shin a duba mana da Allah a gani shin akwai matsala a sound ɗin? Da Allah a duba mana a gani jama'a, akwai matsala a sautin? So kamar yadda na faɗa na ce don Allah ina ba masoyanmu haƙuri, idan a harkar da'awa ne ko a harkar Allah, duk irin zagin da wani zai mana, ko kun ji abin bai muku daɗi ba, don Allah ku yi haƙuri, kar ku damu. Na ce an samu lamba ta ɗaya wajen rashin mutunci, sun faɗi sun zagi lamba ɗaya wajen mutunci, domin su Abu Lahab da su Abu Jahal da suka faɗa wa manzan Allah maganar banza, a muƙabilin annabin shine lamba ta ɗaya wajen daraja, su kuma a wajen ƙasƙanci su ne lamba ta ɗaya wajen rashin mutunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo cikin suratul Anfali cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izo yana karanta musu ayoyi bayyanannu, me suke cewa? Wa idza tutla alaihim ayatuna, in ka zo kana karanta musu ayoyin mu bayyanannu, qalu, sukan ce wa annabi, qad sami'na, mu mun ji abin da ka faɗa, law nasha'u la qulna misla hada, mu ma da mun ga dama irin maganar da ka zo kana faɗa mu ma sai mu faɗi irin ta yi. Kuma sai su kalli manzon Allah su ce in hada illa asatirul awwalin, ai abin da kake zuwa ka faɗa wa mutane tatsuniyar mutanen farko ne kawai. Har sukan ce wa idh qalu allahumma, Allah ya ce wa annabi ka tuna lokacin da suka ce in kana hada huwa al min indi, Allah in wannan Qur'anin gaskiya ne daga gurinka, maimakon su ce Allah ka sa mu kama gaskiyar mu riƙe, sai suka ce wa manzon Allah fa amtir alaina hijaratan minas sama'i, Allah ka yi mana ruwan dutse daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma Allah ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake faɗa ma wannan magana.
So dan Allah muna ba da shawara. Ni dai Musa Yusuf Asadu Sunna na riga na yi sadaka da mutunci na ga duk mutumin da yake ganin zai taka shi, in dai akan addini ne, to na ba shi dama ya taka. Ai wa inda Allahi tastami'ul khusumu, wajen Allah ne masu husuma za a haɗu. Matsalar da yake ba gida ɗaya ba ne, gida biyu ne. Wa inda Allahi tajtami'ul khusumu, a wajen Allah subhanahu wa ta'ala masu husuma za a haɗu. Duk wannan rayuwar ta duniya za a gama ta, za a koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala za a haɗu. Abu na biyu da nake so in yi magana a kan shi, ya kamata mu gane cewa abin duk da ba na wasa ba ne, to bai kamata mu yi wasa da shi ba. Akwai maganar da za ka yi ta koda da ba'a ne, in ta shafi wani abu wanda manzon Allah ya zo da shi tabbatacce a shari'a, ya abin yana iya zaman maka matsala. Munafikai Allah subhanahu wa ta'ala ce wala in sa'altahu, wallahi da zaka tambaye su, la yaqulunna, za su ce maka inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Ai sanda muke magana wasa muke yi, wargi muke. Abu ne ya shafi addini, ya shafi Allah da manzon Allah, sai ya zamanto suna faɗarsa, kuma Allah ya ce da za ka tambaye da za su ce musu wasa suke yi. Allah sai ya ce kulka ce musu abillahi, yanzu Allah subhanahu wa ta'ala, wa ayatihi, da ayoyin Allah ɗin, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'una, su kuke wa izgili. Yana daga ciki idan abu ya tabbata a sunnar manzan Allah, annabi ya zo da shi, ba a wasa da abin kuma ba a yi ma abin izgili. Allah sai ya ce la ta'taziru, ba wani uzuri da za ku kawo, kad kafartum ba'a da imanikum, kun kafarta bayan da kuna da imani. Shi yasa ya ce inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhibu ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Idan mun yafe ma wani ɓangare cikin ku, Allah ya ce akwai wanda sai mun yi musu azaba saboda ku mutane ne mujrimai. Ina so in yi shimfiɗa. Shimfiɗar da nake so in yi, a mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, a Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tare da kowace irin girmamawa da mutuntawa, ba zagi zan yi ba, ba kuma cin mutunci zan yi ba, a'a, a matsayin ka na musulmi wanda ba wata riga da kake alfahari da ita sama da ta musulunci. So yana da kyau lokaci ya yi ka gane cewa idan kana magana a matsayinka na shugaba, akwai abubuwan da suka shafi sun tabbata a addini, wasa da su yana daga cikin abin da zai sa har a gaban Allah ka samu matsala. Ina so mutane su gane cewa duk wata sifa da ka sani ta mutanen kirki a duniya, babu wanda ba a samu wasu mutanen banza ba sun shiga sun yi amfani da wannan sifa ɗin. Misali, mu ɗauki Allah subhanahu wa ta'ala ka cokal kansa. Da Allah yanzu ba akwai wanda suke shiga ba rigar cewa su ma alloli ne? Mu ɗauki rigar manzanci, annabta. Dan Allah yanzu ba akwai wanda suke ɗaukar suka yi da'awar annabta ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Mu ɗauki Alƙur'ani. Dala ba akwai wanda suka yi da'awar cewa an saukan musu ko suna da nasu ƙur'anin ba bayan manzon Allah ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Mu ɗauko duk wata sifa da ka sani, ban cire maka ba. In dai wannan sifar asalinta ta mutanen kirki ce, ba a samu wata wannan sifa ba sai an samu wasu mutanen banza sun yi shiga wannan sifar, sun yi amfani da ita, sun yi cuta, sun yaudara. Wannan ba shi ke nuna cewa ba shi abin da ya tabbata mu soke shi, a'a, sai dai wanda ya sa wannan sifar ya yi abin da ba daidai ba, shi za mu soka. Mu ɗauki coat, coat wannan da ake sawa, coat. Da Allah jama'a, ana sa coat a yi cuta ko ba a yi? Me yasa idan wasu suka sa coat suka yi cuta, duk inda aka ga mai coat ba za a zage shi ba, sai wanda ya tabbata an kama da cutar? Amma me yasa wata sifa ta addini idan wani ya cuta da ita sai a hukunta duk masu addini da wannan sifa ɗin? Me yasa? In malin malin kake sawa, wani ya taɓa sa malin malin ya yi cuta da ita. Ka ɗauko duk wata sifa da za ka yi magana, in dai ta kirki ce, to akwai wasu mutanen banza da sun yi amfani da wannan sifar don biyan buƙatarsu. So shi wannan abin da ya tabbata ba soke shi za mu yi ba. Wanda suka shigo rigar suka yi amfani da wannan abin, su za mu soka.
Wannan ita ce ƙa'ida ta hankali da kuma sanin ya kamata. To yanzu bari zan saka wannan muryar tashi. In na saka
Ɗan majalisar tarayyar mu.
Matsalar mutane kenan, sai ka zo kana wani abu, sai wani ya zo a daidai lokacin da kake wani abu, shi kuma lokacin yake ƙoƙarin yana so sai ya kira ya tsayar da abin da kake. A yi haƙuri, bari zan sake dawo da shi. A yi haƙuri, ina zuwa da Allah. Wani ne. Da mutane sanda kake yin wani abu, su kuma lokacin. A yi haƙuri da Allah, bari zan saka muryar. Idan na saka muryar, ba zagi zan yi ba, a ba cin mutunci zan yi ba, nasiha zan yi gare shi da kuma duk wani ɗan boko a Najeriya ko ɗan siyasa da yake da wannan tunanin, ya sani cewa taɓa irin wannan matsalar kai ma Allah da manzan Allah farmaki ne. Bari na so zan dawo da shi. A yi haƙuri.
Gemu duk da har yanzu haka shi ma ɗan majalisar tarayyar mu, kowa ya ga irin haƙurin da ya yi, ya shigo cikinmu duk da ba da shi aka fara ba. Da a wancan lokacin yana tare da masu gemu, duk da har yanzu na zura ido, na zura ido ga ya aske nasa gemun, ya ki aske. Ba dai ba komai, kowa ya zamansa da nasa.
So kun ji maganar da yake faɗa, wani ɗan majalisa ne a cikinsu, da yana tare da masu gemu, ya zira ido, ya zira ido ya aske gemun, bai aske ba. To amma dai kowa ya zauna da nasa. In kuka fahimci maganar, wato abu ne da yake da alaƙa da isgili da istihza'i dangane da abin da ya shafi matsala ta ainihin wato gemu. Idan an samu wani ya ajiye gemu ya yi abin da bai kamata ba, to ba sunnar ajiye gemu za a soka ba, a'a, shi wanda ya ajiye gemun ya ba daidai ba shi ya kamata ya zama abin suka. Kamar yadda in an samu wani yana da alaƙa da ƙur'ani sai abin da ba daidai ba, to ba ƙur'ani za a soka ba, shi wanda ya yi alaƙa da ƙur'ani ya abin da ba daidai ɗin ba shi za a soka. So sannan yanzu in ka fahimci shi dai haɓarsa dama in ka kalle ta za ka ga babu gemun gaba ɗaya.
Haka shi ma ɗan majalisar tarayyar mu, kowa ya ga irin haƙurin da ya yi, ya shigo cikinmu duk da ba da shi aka fara ba. Da a wancan lokacin yana tare da masu gemu, duk da har yanzu na zura ido, na zura ido ga ya aske nasa gemu, ya ki aske. Ba dai ba komai, kowa ya zamansa da
Kun ga yana tare da masu gemu, ya zara ido, ya zara ido, yana jiran ya aske. So ba mu san wani kallo yake ma duk mutumin da yake da alaka da gemu ba. Na rantse da Allah, wannan gemun da na aji, wallahi ba dan manzon Allah ya ce a aji ba, wallahi da ba zan aji ba. Wando da nake ɗagewa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan annabi ya ce a ɗage ba, wallahi ba zan ɗage wandona ba. Saboda haka ni ba ina ajiye gemu ba ne kawai mujarradin sha'awa ko kwalliya, a'a, a itiƙadi na ina ajiye gemu ne saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma bari in tafi Qur'ani tukunna. Allah subhanahu wata'ala da ya zo maganar Annabi Haruna cikin suratu Taha, lokacin da ya gama magana, Allah ya ce: "Wala qad qala lahum Harunu min qabl." Annabi Haruna ya faɗa wa mutanen Annabi Musa kafin Annabi Musa ya dawo daga miƙati. Ya faɗa ya ce: "Ya qaum, innakum futintum bi wa inna rabbakum ar-rahman fattabi'uni wa ati'u amri." Qalu, sai suka ce: "Lan nabaraha alaihi akifina, ba za mu gushi ba muna bautar wannan ɗan maraƙin, hatta yarji a ilaina Musa, har sai Annabi Musa ya dawo."
Qala ya Harunu, sai suka ce ya Harunu, da Annabi Musa ya dawo ya ce, ma mana aka idza ra'aitahum dallu, me yasa lokacin da kaga sun ɓace sun saki tauhidi baka hana su ba? Allah tattabi'ani afa asaita amri? Qala, sai ya ce, yabna um, ya kai dan yar uwata, ko ya kai dan yayi amfani da ɓangaren uwa. Sai ya ce, la ta'khud bi lihiyati, kakka kama gemuna, wala bi ra'asi, ko kaina, inni khashitu an taqula farrakta baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Idan mutum ya karanta wannan aya ta 94 a cikin Suratu Taha, zai ga cewa Annabi Haruna ɗan uwan Annabi Musa yana da gemu. Shi yasa lokacin da zai a matsala ta faru da ya kama kanshi a cikin Suratul A'raf, fa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, da ya fahimci ya kama masa kai sai ce, to kuma kar ka kama min gemu. Kun ga Annabi Haruna yana da gemu. Wannan maganar da na kawo a nan gurin a wannan ayar, al-Imam Ibn Jarir Tabari, wanda ya rasu hijira 310, da ya kawo ƙarƙashin wannan ayan sai ya ce wa fil kalami matrukun, sai ya ce turika dhikruhu istighna'an bi dilalatil kalami alaihi. A cikin zancen da ake akwai abin da aka bari saboda siyaƙin zancen ya nuna cewa a bashi. Sai ya ce wa huwa akada Musa bi lihiyati akhihi Haruna, Annabi Musa ya kama gemun ɗan uwan shi Annabi Haruna, wa ra'asuhu, da kuma kansa, ya jurruhu ilaihi, yana jansa zuwa gare shi. Faƙala Haruna yabna um la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'asi. Me nake so in tabbatar da wannan ayar da wannan kuma magana Imam Ibn Jarir Tabari shine annabin Allah Annabi Haruna yana da gemu. So in mutum ya zo ya ce zai soki gemu ko masu gemu, to farko tukunna zai soki Annabi Musa, zai kuma soki Annabi Haruna, don Ƙur'ani ya tabbatar da cewa yana da gemu. Da ajiye gemu sifa ce ta mutanen banza, da Ƙur'ani ba zai kai to ya ba mu labari ba cewa Annabi Haruna ya ajiye gemu, don ba yadda za a yi Allah ya bari wani annabi daga cikin annabawan shi ya siffantu da siffar da take ta mutanen banza ce bai gyara mai ba, bai taɓa yiwa. Al'imamu Ibn Jarir a Qurtubi, wanda ya rasu hijira 671, da ya zo ƙarƙashin wannan ayar yabna um la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, sai ya ce Ibnu Abbas ya faɗa cewa akada sha'arahu bi yaminihi, ya kama kansa na gashi da hannunsa na dama. Sai ya ce wa lihiyatahu bi yasarihi, sai ya kama gemunsa da hannun hagu. Sai ya ce li annal ghairata fillahi halakathu, saboda kishi akan lamarin Allah ta riga ta kama Annabi Musa. Ai la taf'al hada fayatawahhamu annahu minka istighfafan aw uquba, kakkai haka sai su ɗauka cewa ka wulaƙanta ne ko uquba kake mu. Sai ya ce wa qad qila inna Musa alaihi salam inna ma fa'ala hadha ala ghairi istighfafin wala uqubatin kama ya'khudhu al-insanu bi lihiyati nafsihi. Me nake so in tabbatar? Al-Imam al-Qurtubi ya tabbatar da cewa Annabi Haruna dan uwan Annabi Musa yana da gemu. Al-Imam Ash-Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani da ya zo kan wannan matsalar sai ya ce fa idza alimta bidhalika, in ka san wannan, anna Haruna min al-anbiya alladhi ina umirna ko umira nabiyuna sallallahu alaihi wa sallama bil iktida'i bihim fi suratul An'am. Sai ya ce Annaba Haruna yana cikin annabawan da Allah ya umarci manzon Allah cewa ya koyi da su, da ya lissafo ya ce fa bi hudahu muqtadi. Sai ya ce wa alimta anna amrahu amrun lana, ka san ku umarnin da Allah ya bashi idan ba a samu wani dalili ba da ya ce a'a to ya shafe mu. Sai ya ce li'anna lana fihi uswa alhasana, domin a gare shi muna da abin koyi kyakkyawa. Sai ya ce wa alimta anna Haruna kana muwaffiyar sha'ara lihiyatihi. To daga nan zaka fahimci tun da kaga Allah ya kawo maganan gemu a Qur'ani ya ce yabna umma la ta'khuz bi lihiyati, ya ce daga nan zaka san cewa anna Haruna kana muwaffiyar sha'ara lihiyatihi, yana da cikakken gemu ne. Bi dalili qawlihi li akhihi, saboda maganar da ɗan uwansa Annabi Musa yi masa, Yace la ta'khuz bi lihiyati, saboda maganar da Annabi Haruna ya ce ma Annabi Musa, kakka kama gemuna. Wannan ya nuna cewa Annabi Haruna yana da cikakken gemu. Sai ce li'annahu law kana halikan, da a ce aske gemunsa ike yi, lama arada akuhu al'akada bi lihiyatihi, da ɗan uwansa ba yadda za a iya ce kakka kama min gemu. Yanzu wanda bai da gemu me za a kama? Sai ya ce ta bayyana laka min zalika bi idahin, zai bayyana gare ka a fili cewa anna ifafan lihiya, mutum ya ajiye gemu, min samtin ladhi umirna bihi a fil qur'an azim, yana daga cikin ɗabi'a da sifar da Allah ya umarce mu da ita a cikin Alƙur'ani, in ji al'allamatu Shanqiti. Tun daga Annabi Haruna, Ƙur'ani ya tabbatar da cewa yana da gemu, har ya ce wa ɗan uwansa Annabi Haruna, ya ce la ta'khuz bi lihiyati, kar ka kama min gemu. Sai yake cewa annahu kana samtur rusulul kirami, ajiye gemu sifa ce ta annabawan Allah. Sai ya ce salawatullahi wa salamuhu alaihim. Sai ya ce wal ajabu, abin mamaki, min alladhina madahat dama'iruhum, yana daga ciki abin da yake da ban mamaki waɗanda zuciyarsu ta samu matsala, wad mahalla zawquhum, zawqin su ya lalace, hatta saru, har sai da suka kasance ya firruna, suna gudu, min sifatu dhukuriya, daga sifa ta mazaje. Ajiye gemu sifa ce ta mazaje. Sai yake cewa wa sharafin rujula, da kuma daraja ta mazantaka, ila hunusa al'unusa, zuwa ga matantaka. Rashin ajiye gemu ne in ba da lalura ma irin wacce aka kawo mana a Najeriya da sunan kowane irin aiki, asali namiji bai kamata a gan shi babu gemu ba, domin rashin zama babu gemu ɗaya ne daga cikin sifa ta mata, idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ka shagiri ba, wanda haka halitta ka take, ba gemun kake yi ba. Sai ya ce wa yumathiluna bi wujuhihim bi halqi azqanihim, wajen yadda suke haske haɓoɓinsu, wa yatashabbahuna bin nisa'i, suna yin kamanceceniya ga mata, haisu, ta yadda yuhawiluna alqada'a ala a'damil fawariq alhissiyya bayna adh-dhakari wal unsa, wa huwa al-lihya. Sai ya ce wa qad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kasal lihya, manzon Allah yana da cikakken gemu. Ka je ka karanta duk abin da zaka karanta daga cikin siffar annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, annabi yana da cikakken gemu a tarjamarsa. To abin da aka ce wannan sifa ce ta manzon Allah, zan zo zan yi magana akan wata shubha, zan ba da amsa akan ta. Sai ya ce wa huwa ajmalul khalqi, ko manzon Allah ya fi kowa kyau cikin halitta, amma yana da gemu. Wa ahsanuhum suratan, manzon Allah ya fi kowa sura mai kyau, amma yana da gemu. Sai ya ce war rijalul ladina akadu kunuza Kisra wa Qaisara, mazajen da suka tashi suka yi ma addinin Musulunci aiki, suka karɓo Kisra da Kaisara, wadanat lahum mashariqul ardi wa magaribuha, sannan gabacin duniya da yammacin duniya suka rissana musu. Laisa fihim haliqun, a cikin waɗannan mazajen da annabi ya wa tarbiya babu mutum ɗaya da yake aske gemu, in ji al'allamatu Shanqiti. Sai ya ce narjullah an yuriyana, muna roƙon Allah, Allah ya nuna mana, wa ikhwanana almu'minina alhaqqa haqqa, da ƴan uwanmu masu imani, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, wa warzuqna ittiba'ahu, ka ba mu ikon binta, wal batila batil, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, wa yarzuquna istinabahu, sannan ka ba mu ikon nisantarta. Sai ya ce amma al ahadithun nabawiyya addalla ala ifafil lihya, hadisan manzon Allah da suka zo wanda suke magana akan a ajiye gemu, ya ce falaysa lana bi hajatin ila dhikri hali shuhuratiha bainan nasi, ya ce ban buƙatar ma in kawo ta a nan a tafsiri saboda ta shahara tsakanin mutanen da suke da alaƙa da karatu. Sai ya ce wa kasarati rasaili al-mu'allafa fi zalika, da littattafan da aka wallafa akan matsalar gemu kadai. Wa qasdana, wato huna, sai ya ce man wa qasadna huna, mun na nufin a nan an nubayyana zalika, ko an nubayyana dalil alqur'ana, an nubayyana dalil zalika min alqur'an. Yace nan ina so ne in nuna maka kawai ba wai sunnar Manzon Allah ba, a'a, Qur'ani ma Ya nuna cewa annabawan Allah subhanahu wata'ala suna ajiye gemu. Ya ce manufar da ta sa kenan ne wannan maganar. To tun da ko kaga Allah ya kawo Annabi Haruna yana da gemu, ya ce dalili ne akan dukkan annabawan Allah babu annabin Allah da ba shi da gemu. Sannan dalili ne akan cewa sahabban da suka yi wa annabi biyayya suka kai musulunci gabas da yamma da kudu da arewa, babu wani sahabi da ba shi da gemu sai wanda yake halitta ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi haka. Da Allamatu Shinƙiƙi ya gama Aisaru Tafasir na Jabir Aljazairi, da ya zo ƙarƙashin wannan ayar, da ya gama abin da ya fitar na shiriya cikin wannan ayoyin, sai ya ce na farko shine ma'asiyatar rasuli, sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tu'addi ila fitnati la'asi, takan kai zuwa ga fitinar wanda ya sabawa annabi, fi dinihi wa duniyahu, a addininsa da duniyarsa, fitinar sabawa manzon Allah. Sannan abu na biyu ya kawo jawazul azli wal itabi lil habibi, ya halatta ka zargi mutumin da yake masoyinka ne inda taqsirihi, lokacin da ya taƙaita cikin abin da aka yi masa wasiyar ya kiyaye, kamar yadda Annabi Musa ya wa Annabi Haruna. Sannan abu na uku da ya kawo ya ce jawazul i'tizari liman tuhima bit taqsiri wa in haqqan, halaccin kawo uzuri ga waɗanda aka tuhumce shi da gajiya, ko da abin ko gaskiya ne tuhumar da aka yi masa, sai ya kawo uzuri. Sannan sai ya ce qad yukhti'ul mujtahidu fi ijtihadihi wa qad yusibu, wani lokaci mujtahidi yakan yi daidai, wani lokaci yakan iya yin kuskure. A cikin littafin Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Tirmizi, wanda al-Imam Tirmizi ya rasu hijira 279, a babi na farko da ya fara kawo babu ma ja a fi khalqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, babin abin da ya zo cikin ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ya kawo a anil Hasan bin Ali, hadisi na 8 a wannan babin. Ƙala ya ce sa'altu khali, na tambayi khalina Hinda bin Abi Hala, wa kana wasafan, ya kasance yana siffanta siffar manzon Allah, an hilyatin nabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya shafi kwalliyar annabi ne, ya ce yana siffanta shi. Yace wa ana ashtahi an yasifa li minha shay'an ata'allaqu bihi, ni kuma ina kwaɗayin in zo in same shi, duk abin da yake sifa ce ta manzon Allah ya faɗa min ita dan in rataye da ita. Faƙala, sai yake cewa kana Rasulullahi fakhman mufakhaman, yatala'ala wajhuhu tala'alu alqamari lailatal badri, atulu ko atwalu min almarbu'i wa aqsaru min almushazzabi. Sai ya ce azimul hama, rajul sha'ari, in iftaraqat aqiqatuhu farraqaha, wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahamata uznaihi, idha huwa waffarahu, azhara al-lawni, wasi'ul jabini, azajjul hawajibi, sawa biga fi ghairi qaranin, bainahuma irqun yudirruhu al-gadabu, aqana al-irnaini, lahu nurun ya'aluhu yahsabuhu man lam yata'ammaluhu asham. Da ya zo yana faɗa siffar manzon Allah sai ce kasul lihiya, manzon Allah yana da cikakken gemu. Ku duba ku gani, ku je ku karanta duk abin da za ku karanta na shama'il, ɗabi'un annabi na halittarsa, in ana faɗa babu wani littafin tarihi da zai faɗi siffar annabi sai kaga ya faɗa ya ce kassul lihiya. Daga cikin siffar annabi, annabi yana da cikakken gemu. To dan girman Allah, Ƙur'ani ya faɗa ya ce Annabi Haruna yana da gemu. Babu wani malamin musulunci da ya isa ya musa cewa idan ana magana siffar manzon Allah, daga cikin siffarsa ta halitta annabi yana da cikakken gemu. To tun da ku sifa ce ta annabawa, wanda duk zai sauƙi gemu, in wani ya ajiye gemu ya yi abin da ba daidai ba, to in ka tashi ka soke shi. Kamar yadda in wani ya karanta Ƙur'ani Ya yi abin da ba daidai ba, shi da ya ba daidai ba shi za a sauka, amma abin da ya tabbata na Ƙur'ani ba za a sauke shi ba. Wannan ita ce ƙa'ida. Bari a nan gurin yanzu Shehu Ibrahim Inyas, a je a duba cikin wannan littafin nashi a Iksirus Sa'adati, da ya zo wannan harafin a barƙun bada na hawala marabi yamla'u fahabni mur'un iz yamla'u albarqu yadma'u, har ya zo inda yake faɗa wa aufar launin ad'adul aini tasdari bi aini maha inda al-khamilata tarta'u wa anjalu ainin a ahdabu shafri wasi'un, sai ce jabinu rasulillahi wal khalq awsa'u, sai ce azajju wa aqna wajhu ta'a mudawwarun, sai ce wa lihiyatuhu kathan wa sadrun muwassa'un. Shehu Ibrahim ya zai ce manzon Allah yana da cikakken gemu. A je a duba littafin sa na diwani Ikthiru Sa'adati fi madhi Sayyidi Sadati. Amma abin mamaki, wasu da sunan ilimi zaka ga sun zo suna sukar abin da ya shafi lamarin wani kawai saboda ya ajiye ainihin wato gemu. Wannan Shehu Ibrahim Yas ya faɗa, yana siffanta annabi, ya ce azajju wa aqna wajhu taha mudawwarun, sai ya ce wa lihiyatuhu kassan wa sadrun muwassa'un. Ya faɗi cewa manzon Allah yana da cikakken gemu. Haka Shehu Ibrahim Yas ya faɗa. So kakka ɗauka cewa wai idan kana sukar wannan sunnar wai mu kake suka. Baka san cewa bala'in da kake tarowa kanka ba, wanda ya karantar da a ajiye wannan sunnar, bala'in yana komawa wato zuwa gare shi. Akwai wata ɗabi'a da mutanen mu suke da shi wai a da a nan ƙasan, sai a ce wai in baka ajiye, in baka magana ɗaya kaka ajiye gemu. Sai kaga ko kuma uba a gida sai a ce waya ya za a yi wai shi ya ajiye gemu ɗansa ya ajiye? Ya fa manta fa shi yana da azzakari, ɗan yana da azzakari. Bai ce yaya za a yi ya ajiye azzakari ɗansa ya ajiye azzakari ba, tunda shi azzakari ya fito mai, ya kamata ɗan nashi shi ma ya yanke azzakarinsa. Bai fa faɗa haka ba fa. Eh, amma wai sai ya ce wai in ba rashin kunya ba, ta yaya za a yi shi yana da gemu ɗansa yana da gemu? A ta yaya aka yi kake da azzakari shi ke da azzakari? Ya aka yi ɗaya bai cire ba ɗaya haƙura? So dan mutum ya yi wani abu daban wanda ba daidai ba daban, bai sa kuma abin da ya tabbata a shari'a ka ce kuma kada ka yi, kada ya yi. Ba a yin wannan. To gashi nan ya faɗa cewa azajju wa aqana wajhu daha mudawwarun, sai ce wa lihiyatuhu kassan wa sadarun muwassa'un. Wannan kenan. Idan muka tafi cikin littafin al-Imam Muslim, ya buɗe babu shabahi, babu shaybihi sallallahu alaihi wa sallama, ya kawo hadisi na 2444. Jabir bin Samura yake cewa kana Rasulullahi qad shamita muqaddam ra'sihi wa lihiyatihi, sai ya ce wa kana idza dahana lam yatabayyan wa idza sha'isa ra'suhu tabayyan, sai ya ce wa kana kathira sha'arin lihiya. Manzon Allah ya kasance yana da cikakken gemu. Haka al-Imam Tirmizi ya faɗa. Wannan al-Imam Muslim. In ka sake komawa ciki, ya buɗe babu khisalil fitra, babi da ke magana akan ɗabi'u na fitra. Ya kawo hadisin na Aisha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asharatun min alfitra, sai ce akwai qassu sharibi, aske gashin baki, sai ce wa ifaful lihiya, da kuma ajiye gemu. Wannan yana ciki. Wasiwaku, da yin aswaki, wastin shaqul ma'i, wa qassul azfari, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa guda 10. Idan ka sake tafiya cikin littafin za ka gani. Abin da zan tike da shi na ƙarshe, ta yiwu wasu su kawo shi ba su ce ai Khawarij suna ajiye gemu. Ɗan rage mun fankancin eh ba shi za su iya cewa ai Khawarij suna ajiye gemu. Sai mu ce maka eh, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ajiye gemu, kuma ya ba da umarni ya ce ajiye gemu. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, babu qitalil khawariji, da ya zo har inda yake cewa mutumin nan da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa sifarsa, yana cewa kasul lihiya, yana da cikakken gemu, mahaluqun, sannan kuma yana yin attahalik, suna yin ƙwaryen molo, ƙwaryen molo. Yanzu a munasabar aikin hajji da umara an ba mutum zaɓi guda biyu: Ko dai sai kamar yadda Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-haram in sha Allahu aminina muhalliqina wa muqassirina. Taqsir shine rage gashin, muhalliqina kuma shine aske gashin gaba ɗaya. Yanzu nan da annabi ya faɗa ya ce mahaluk yayi ƙwaryan molo, duk wanda muka gan shi a aikin haji ko a umara yayi aikin ƙwaryan molo, shikenan sai mu ce masa khawarij. Sannan a cikin sifar da annabi ya faɗa tasu ya ce inna min di'idi hadha aw fi iqib hada qauman yaqra'una alqur'ana. Yanzu dan suna karanta qur'ani ba su fahimce shi ba, suna ɗabbaƙa shi ta inda bai dace ba, ƙur'anin za a soka ko su za a soka? Wa za a soka? So ba ƙur'anin ba ne abin suka, su ɗin su za a soka. So yana da kyau a gane in an samu wani ya ajiye gemu ya yi abin da ba daidai ba, to shi za a soka, ba sunnar gemun ba. Sunnar gemu da ɗage wando tana nan a matsayinta na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi annabin da ya ba da labarin sifar wannan mutumin wanda ake ce masa Zulkhuwaisira, in ka tafi cikin Sunan Abi Dawud ɗin, kafin ya kawo hadisin Khuwaisira, Zulkhuwaisira, sai da ya kawo babu takhlilin lihiya, babin da ke magana tsatsefe gemu. Hadisin Anas dan Maliku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana idza tawadda akhadha kaffan min ma'in, idan zai yi alwala ikan ɗibi tafi na ruwa, fa adkhalahu ta hanakihi fa khallala bihi lihiyatahu, sai ya ainihin wato shigar da shi. Idan ya shigar da shi sai ya tsatsefe gemunsa. Kun ga manzon Allah yana da gemu ta yadda in ya zo alola ga yadda yake ɗebo ruwa, ga yadda yake tsatsefe gemun nasa. Wa ƙala, idan manzon Allah ya gama yaƙin cewa haka za amarani rabbi azza wa jalla, yadda na yi ɗin nan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bani umarni ya ce in yi. A wannan shine abin da zan faɗa taƙaice. Hadisai kuma da suka zo dangane da abin da ya shafi matsalar gemu da umarnin da annabi akan gemu, hadisai ne da sun fi 40. Kashe shi. Hadisai ne da sun fi 40 wanda annabi ya umarni ya ce a ajiye gemu. Maganar da zan tike da ita ba dogon bayani nake so zan yi ba akan wannan matsalar. Kun ji dai bayanin da ya yi. Haka ina kira zuwa ga wanda suke da lalura irin ta aiki a Najeriya, ko jami'an tsaro ne, ko wani yanayi ya sa doka ta ƙasa wacce ba ta Allah ba ta sa an ci haka za. Yanzu a ƙasar Saudiya duk wanda ka ga bai ajiye gemu ba shi ya ga dama. Amma dan kana jami'in tsaro, soja ko ɗan sanda ko custom ko immigration, ina ruwansu? Duk wanda ya sani in ka je Saudiya akwai shagunan da zaka ji in ka zauna da ka ce mutum ya aske maka gemu zai ce maka mamnu, haram ne, bai yi. To tun da yanayin ƙasar can wanda duk ka ga bai ajiye gemu ba shi ya ga dama. Amma nan mun san akwai masu lalura ta aiki, wasu kuma Allah ya jarrabe su suna da lalura ta rashin lafiya, da in suka ajiye ƙuraje suke yi. Balma hasali bincike ya nuna cewa ajiye gemu na daga cikin abin da ke sa Allah ya ƙara wa idan ɗan adam ainihin wato ƙwari. To ko ba komai a ce wannan sifa ce da annabin ya siffantu da ita, kaga ba yadda za a iya zamanto mu ta zama abin aibatawa gare mu a abin da yake ɗaya ne daga cikin sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka in mutum bai iya ajiye gemu, ya bar shi a matsayin abin da shi bai iyawa, ya bari waɗanda za su iya yi su shi ba so ya soki masu yi ma, domin wallahi suka za ta kai zuwa ga Allah da annabi. Dan na faɗa na ce wallahi ba dan annabi ya ce ajiye wala ba abin da zan yi ne shi. Wannan shine kuma itiqadi na, ba su babban za nake ajiyewa ba, ma dama na ajiye ta dan Allah ne da kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan wannan lada Allah subhanahu wa ta'ala zai bayar. Saboda haka ina kira ga shi Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, irin wannan abubuwan na addini ya gane cewa ba abubuwa ba ne na wasa. Abin duk da ya tabbata daga manzon Allah ba abu ba ne da ake yin wasa da shi. Da kuma shi da ire-irensa da duk wani ɗan boko a Najeriya ko ɗan siyasa da zai ɗauki abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin ya koma ya zama abin wasa.
In kai baka iya yin abu, to ka bari wanda zai iya yi, shikenan sai yi, shikenan. Kamar yadda sallah, in baka iya yi a matsayinka na musulmi, ba dole ba ne sai ka soke sallah, sai ka bari wanda zai yi. Amma ba ka yi ba kuma ka soki wanda ke yin sallah, to wannan yana da mugun hatsari. Azumi ba ka yi a matsayinka na musulmi, shikenan. Amma ba ka yi ba kuma ka soki wanda suke yi, to wannan zai zamanto sukan ya fi rashin yi ainihin wato matsala. Wadda ka in mu'amala ta haɗa ka da wani ya ajiye gemu ya cuce ka, kana da damar ka fito ma ka faɗi sunansa, ka ce wane ne shi i cutar. Kuma duk wani malami da ka san kaya hurɗa da shi ya ajiye gemu ya yi cuta, wallahi kakka rufa mai asiri, fito ka tona mai asiri. Mu kuma duk wanda ya san muna da wani abu na cuta da muka yi, to kar ya ɗaga mana ƙafa, ya fito in yana da shi ya tallata wa duniya, ya ce ga abin da muka yi. Wannan shine saƙona. To da haka zan sake kunno shi, zan sake sawa mutane su, zan rufe karatun saboda na ga la'asar tana din faruwa. Bari in sake sakawa.
Haka shi ma ɗan majalisar tarayyar mu, kowa ya ga irin haƙurin da ya yi, ya shigo cikinmu duk da ba da shi aka fara ba. Da a wancan lokacin yana tare da masu gemu, duk da har yanzu na zura ido, na zura ido ga ya aske nasa gemu, ya ki aske. Ba dai ba komai, kowa ya zamansa da nasa.
To, wannan shine saƙon da nake da shi na ƙarshe. Na ƙarshe, kakku damu, ta yi wa akwai wanda za su fito sai da sunan karatu za su yi raddi. Abin da duk wanda zai yi raddin karatun, shin magana da na faɗa na ce Annabi Musa, Ƙur'ani ya nuna cewa Annabi Haruna yana da gemu. Idan akwai wanda zai iya ƙaryata ayar ya ce ƙarya ne, ba haka ba ne, to yana jiran wanda zai ce ƙarya ne. Maganar da na faɗa na ce sifa ce ta manzan Allah a cikin ɗabi'ar halittarsa da Allah ya masa ta kwalliya, kassan lihiya, yana da cikakken gemu. Shin magana da na faɗa haka take ko ba haka take ba? In akwai malamin da zai musa ayat Ƙur'ani da na faɗa, ko akwai malamin da zai musa cewa siffar annabi ba haka take ba, shikenan. In kuwa Ƙur'ani ya tabbatar, sannan ya tabbata cewa siffar manzon Allah haka take, so ina ganin abin da Ƙur'ani ya tabbatar da shi kuma ya tabbata a aikace haka siffar annabi take, kana musulmi, to be careful, ka yi taka tsantsan, ka gane cewa nan gurin ba gurin ainihin wato wasa ba ne. Saboda haka in kun ji mutane wasu sun zage mu, ku yi haƙuri, kar ku damu da zagin da za su yi. Kowa yana kyauta da abin da ke gurinsa ne. Ku kada ku mayar da zagi, ku mayar da abin da ke gurinsu. Kuma ina ƙara ba masu ya haƙuri, duk wani wanda za ku ji ya zage mu, da Allah ku yi haƙuri, kada zagin ya dame ku. Mu mun riga mun sani ba zagi ba, abin da ya fi zagi in mun ci karo da shi a hanyar ba abin mamaki ba ne. Kar ku manta, a cikin khalifofin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sayyidina Abubakar ne kadai ya yi rashin lafiya ya rasu. Sayyidina Umar kashe shi akai. Sayyidina Ali, Usman kashe shi akai. Sayyidina Ali kashe shi akai. To yanzu waɗanda aka kashe suka ɗauki kisan kai da zagi kawai ake, sai ka kasa haƙuri akan zagi. Aka zo nan kusa, wa ma qaumi Lutin minkum bi ba'id. Maganan Malam Jafar da maganan Malam Albani ba a nesa take ba. A kanan nan ana ka kashe Malam Jafar, aka zo aka kashe Malam Albani a Zaria. To mutanen da dama ko a yaushe ba maganan zagi ba, mun san cewa kisa na iya samun mu a hanyar. To dan me ma kai da kasancewa abin da yake gaba da zagi kana iya ɗauka, sai kuma zagi ya zo ya dame ka? So yana ba da shawara da Allah ku yi haƙuri, ko kun ji wani ya zage mu, kowa abin da ke gurinsa da shi yake yin kyauta. Allah Maɗaukakin sarki ka shirye shugabanninmu, Allah ka haskaka ƙirjinsu, Allah ka riƙo da hannunsu zuwa ga daidai. Wannan shine abin da zan faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.